Tashar al'umma abar alfaharin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Kamar yadda muka sani, muna da rana ta yin nasiha a taƙaice. Mukan ɗan faɗi abun da zai fa'idance mu wanda ba zai yi yawa ba sosai, sannan kuma wanda ba zai yi kaɗan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alkhairin magana ita ce maganar da ta yi kaɗan amma kuma ta ba da fa'ida, ta ba da ma'ana, ta amfanar. Ina so na mana magana akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda ɗaya da Annabi yake cewa ni'matani magbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna yin sakaci da su, suna yin asararsu, suna bari su gushe musu ba tare da sun amfana ba. Waɗannan ni'imomin su ne as-sihha, lafiya, wal faragh, da kuma dama. Annabi ya faɗa a wani hadisi ya ce Allah zai tambaye ka game da lafiyarka mai kai da ita. So da yawa za ga muna da lafiya, muna da dama da za mu yi wasu abubuwa da za su amfane mu, amma ba ma yi. Sai bayan lafiyar ta gushe ko damar ta gushe, sai mu zo muna takaici, muna kuka, muna baƙin ciki. Wani dukiya Allah zai bashi, ba zai farga ba za ta ƙare. Sanda za ta ƙare zai yi lissafi sai ya gano cewa duk wani abu da ya kamata ya yi amfani da wannan dukiyar don ya amfani kanshi da al'umma, don ya nemo aljanna, shi ya yi sakaci da ita. A lokacin da yake da dukiya baya taimako, a lokacin da yake da dukiya gudun mutane ma yake yi, a lokacin da yake da dukiya ƙoƙari yake fasadi da ɓarna da wasu ayyuka waɗanda ba za su amfane shi ba. Za a je gidan caca ko a je wani wuri wanda za a kashe kuɗi a banza ko wurin neman mata ko wani abu makamancin haka, ya cire dukiyar ya bayar a yi amfani da ita. Amma a lokacin ƙila a danginsa na kurkusa akwai wani yana kwance bai da lafiya, yana neman wani ɗan ƙaramin abu da za a yi maganinsa ya warke, yaƙi. Wani yana zaune bai da abin da zai ci, yana neman ɗan ƙaramin abu da za a bashi don ya samu abin da zai ci, yaƙi. Wani yana neman abin da zai dinga juyawa don ya ciyar da iyalinsa ya dinga samun lada, ya taimaka mashi da ɗan ƙaramin abin da zai taimaka mashi, yaƙi. Haka lafiya, wani yana da lafiya sai lokacin da ya karye, lokacin da yake kwance baya iya moruwa, a lokacin yake kuka yana takaicin lafiyar shi a baya da bai amfana da ita ba. Lokacin da kake da lafiya ana so ka yi amfani da lafiyarka wurin neman ma kanka alkhairi, wurin neman ma kanka aljanna, wurin neman ma kanka baki mai kyau, wurin neman ma kanka duk wani abu wanda zai amfanar da kai. Idan ta gushe, ciwo ya zo, ba za ka iya nemo abin da za ka yi amfani da shi ba a wannan lokacin. Ba za ka iya nemo alkhairi ba dan kana kwance, ba za ka iya nemo abin da zai sa a sama albarka ba kana wuri ɗaya. Kaga a wannan lokacin za ka yi nadamar wannan ci lafiyar da ka yi asaranta a baya. Don haka waɗannan abubuwa guda biyu babu wani ɗan adam da ba za su amfane shi ba idan ya riƙe su da kyau, duniya da aljanna. Babu wani ɗan adam da zai yi amfani da su ya yi asara duniya da lahira. Su ne lafiya da dama. Idan Allah ya baka dama kowace iriya ce, kada kai sakaci da ita, kai ƙoƙari kai amfani da ita wurin amfanin abin da zai same ka a duniya da lahira. Wani damar da Allah ya bashi ko baiwar da Allah ya bashi ne na iya sarrafa zance, na iya yin magana. Kada ka yadda ka kasance maƙaryaci, ka yi amfani da wannan damar wurin iya sarrafa zancenka da taimakon al'umma da addininka da rayuwarka. Wani abin da Allah ya bashi dama ce Allah ya bashi na iya tsayawa ya fahimtar da mutane abin da ya dace. Wani damar da Allah ya bashi muƙami gare shi zai taimaka ma mutane don su samu wani abu da za su amfana da shi duniya da lahiransu. Wani yana da wani matsayi da idan ya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari, amma ba zai amfani al'umma da wannan daman ba da wannan matsayin sai lokacin da ta gushe ya dawo cikin al'ummar ya zauna yana takaici, yana baƙin ciki. Wani ma ba zai iya dawowa cikinsu ya zauna ba saboda abin kunyar da ya yi lokacin da yake da wannan daman. Don haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lafiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wurin amfanin rayuwarmu, duniyarmu da lahirarmu, wurin amfanin al'ummarmu, wurin amfanin ‘ya'yanmu, wurin amfanin ƙannenmu, wurin amfanin kowa da komai. Allah nake roƙo ya ba mu ikon amfani da lafiyar da ya ba mu.
Allah nake roƙo ya ba mu ikon amfani da damar da ya ba mu. Allah nake roƙo waɗannan ni'imomi guda biyu ya sa su sanadiyar tafiyar mu aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.